Harin ramako a wuraren da sojojin Amerika aka jibge su a Gabas ta Tsakiya, sai dai ko Iran ɗin bata faɗi ina ba ne. Amma kuma ta kai hari a Fujairah Oil Facilities na United Arab Emirates. United Arab Emirates ta tabbatar cewa Iran ta kai mata hari a oil facilities nata, inda tanka guda uku ya kama da wuta. Iran ta fito ta yi bayani, ta ce ta kai wannan harin ne a matsayin gargaɗi wa ƙasashen GCC, Gulf Cooperation Council, wanda suka bari aka yi amfani da sararin samaniya da kuma sansanin sojansu wurin kai hari na coastal radar installations da kuma missile facilities da kuma drone facilities na ƙasan Iran. Suka ce sun gargaɗi GCC countries akan cewa kar su yadda a yi amfani da sansanin soja ko sararin samaniya wurin kai musu hari. Suka ce sun kai harin nan, idan Amerika ta kuskura ta ƙara kai wani hari, to su kuma sun ce za su kai wani hari mai tsanani wanda ya fi wannan harin. Idan kuka iya tunawa, Amerika ta ce ta kai wannan harin ne ba don komai ba, ta kira shi retaliatory, that is retaliations, retaliation, ta kai ramako bisa abin da Iran ta kai na kai hari a cargo ship na Singaporean, na ƙasan Singapore, a kusa da Strait of Hormuz, wato hanyar nan da ya je ƙasan Oman, ruwan ƙasan Oman, wanda wannan jirgin ya ƙi bin tsari da dokan da ƙasan Iran ta sa a Strait of Hormuz, sai an baka transit permit kafin ka wuce. Shi kuma wannan jirgin ya sa kai zai wuce, sai maza maza sojojin Navy na IRGC maza maza suka kai hari wannan jirgin, suka kai mishi hari. Su kuma Iran, America suka laɓe da wannan abin da ya faru, sai suka laɓe, sai suka yi amfani da wannan daman suna so su kai hari, sai suka kai hari a coastal radar installation na ƙasan Iran wanda yake kusa Strait of Hormuz. Iran kuma bata yi maza maza ba, ta kai harin ramako, amma bata faɗi inda ta kai harin ba. Bata faɗi inda ta kai hari ba, ta ce ta yi amfani, bata faɗi amfani da ko da drones ko da missile ta kai harin ba, sai dai ta ce ta kai hari a wurare muhimmai, wurare muhimmai daban-daban inda aka jibge sojojin ƙasan America. Sai dai kamar yadda na gaya muku, United Arab Emirates ita ne ƙasa na farko a GCC countries wanda ta fito ta yi bayanin cewa lalle Iran ta kai mata hari a Fujairah Oil Facility Storage nata, Fujairah Oil Storage, wanda ya sanadiyan kamawa wuta, ya kama wuta sosai, inda tanka guda uku ya kama da wuta, kuma yanzu yana kai ci kamawa da wuta. Kuma ta yi Allah wadai da abin da Iran ta yi na kai mata hari. Iran kuma ta ce ta kai mata hari ne saboda ta bari an yi amfani da sansanin sojanta, sararin samaniyanta, air base nata, ta bari an yi amfani da sararin samaniya su, kuma sun yi warning ɗinsu cewa kar su yadda su bari a yi hakan. Allah ya sa mu dace.